Idan na me zan yi maka?
Ke? Ni kike faɗawa haka? To wallahi yau baƙon nan naki sai ya bar garin nan tunda ba garin ubansa bane.
Kaga, dan Allah duk abin da zaka mun, ka mun ni kaɗai, saboda bai maka komai ba.
Au. Shi ma sansa kike yi kenan? Eh? Kina sane dai da abin da nawa ɗan talako? To wallahi tallahi shi ma zan ƙaddamar masa.
Kaga dan Juma, dan Allah dan Annabi, ka fita daga hanyata, ba zan taɓa son ka ba har abada. Kuma wallahi idan ka cutar da wannan baƙon ba zan taɓa yafe maka ba.
Lallai yarinyar nan ni muke musayar yawu da ke akan wani ɗan iska? An zo wajen! An zo wajen nan wurin nake so a zo. Shikenan. Na ce shikenan. Shikenan. Amma wallahi. Tab!
Har yanzu kina nan kina sana'ar taki da kika saba ko? To idan har kika gama sai ki tashi ki tafi falo. Habib ya zo yana zaman jiran ki.
Salamu alaikum. Bismillah. Ga abincin. Bari in tashi in je in kawo maka kunun. Salamu alaikum. Yawwa, ga kunun. Don Allah ka ci abinci. Ka san mutum baya rayuwa ba tare da abinci ba. Bari in baka waje, in ka gama cin abincin sai in dawo.
Na gode.
Dama kana magana ne?
Ba na yin magana ne saboda ban san me zan ce.
Balaraba?
Na'am inna.
Lafiya kuwa? Ya gaya ki daga ina fito?
Har yanzu bai ci abincin ba, amma na bar shi yanzu zai ci abincin.
To me yasa?
Har yanzu bai yi magana ba tukunna inna.
Balaraba, ki kiyaye da wannan yaro. Ki daina sakin jiki da shi, saboda gaba ɗaya duniyar ta lalace. Kina ji? Baki san wane ne shi ba, baki san daga ina yake ba, baki san meye silar shigan shi cikin wannan matsalar ba. Duka kina da buƙatar waɗannan amsoshin daga gare shi. Kafin nan ya samu cikakken kulawa da kuma tausayi a gare ki. Kina ji na?
Inna, daga ganinsa mutumin kirki ne.
Ta yaya daga ganin mutum za ki gane shi mutumin kirki ne?
Fuskarsa ta bayyana halayyarsa. Shi ba mutumin banza ba ne daga ganinsa.
Ta yaya ake gane mutumin kirki a fiska? Ba a ganewa. Inda ana gane mutanen kirki a fiskansu, mutane da dama da ba su shiga cikin halin da suke ciki ba. Saboda haka, ki bi a hankali.
Insha Allahu inna, zan kiyaye hakan. Zan yi duk abin da kika ce.
Yanzu ki je ki ma ki nemi abincin ki ki ci.
To inna.
Yayi kyau.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannun ku, Karimatu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Kina lafiya?
Lafiya lau.
Na je asibiti a Kaduna. Abin da aka sanar da ni ya matuƙar tayar mun da hankali. Sun ce an kawo wani ranga-ranga sati 3 da suka wuce. A inda suka sifanta min da shi, Haidar ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuka zaki ba, Karimatu. Dukkan mai rai mamaci ne wata rana. Ni kaina na yi babban rashi. Na rasa abokina ko mai ƙaunata.
Habib, ka yadda Haidar ya mutu?
To ya za mu yi? Alamomi da hujjoji duka sun bayyana haka. Ba mu da wani zaɓi.
Gaskiya ni dai ban yadda Haidar ya mutu ba. Zainab, ke ma kin yadda Haidar ya mutu?
To ya za mu yi, Karima? Ai duk mai rai mamaci ne. Babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Gaskiya ina, ni ban yadda Haidar ya mutu ba. A jikina ina ji Haidar yana raye, sai dai wani abu ne ya faru da shi. Ku daina cewa ya mutu, bai mutu ba.
Balaraba, wai me yasa kike min haka ne? Ni fa a shirye nake in ga na faranta miki rai, amma ke kuma abin ba haka yake a wurinki ba.
Ba na son takura ne.
Ke? Ke fa 'yan rainin hankali ce, wa yake takura miki?
Kai mana ɗan Juma, duk lokacin da zaka zo gurina ina buƙatan hutu. Dole sai ka ce sai na fito mai zance. Ina zo kuma baka taɓa bani wasu labari masu daɗi wanda za su faranta min rai.
To eh, shikenan, ki yi haƙuri, na gane. Yau zan baki labari akan mijin da zaki aura, jarumtarsa, wato ni kenan. Rannan a hayin tudu na fito da durwata za mu wuce, kawai sai durwata ta ji ta bi ta jikin waya ta gona. Kawai masu gonan nan ba sai suka ɗau fatanya suka jife ta ba. Na ji raina ya ɓaci nan ɗina kamar ko yawu ma bana iya haɗiya. Kawai sai na sa aka kamo min su biyu. Ina cire wuƙa, na samu fuskar ɗaya na mai ɓalli-ɓalli, na samu bayan ɗaya na mai ɓalli-ɓalli. Kai ɗayan ma da na ga raina ya ɓaci, kawai na samu yatsunsa na datse, na cire mai yatsu guda biyar. Kawai sai na ba wa durwata ta cinye. To wannan kaɗan daga cikin jarumta ta ke.
Ni zan tafi gida.
Ke, ina za ki je? Zan ajiye wannan soyayya ta mu fa in wanka miki mari, daga baya kuma in zo in rarrashe ki mu ci gaba da soyayya. Koma inda kika yi. Ki koma! Haba, ba ki fahimce ni ba ne, Balaraba. Amma kin san bana damunar ya kuwa an sha ruwa, Balaraba.
Na ce kana buƙatan wani abu ne? Duk dai abin da kake buƙata za ka iya yin magana sai a kawo maka.
To.
Wannan shine abin da kake kira soyayya?
Balaraba, soyayya ta da ke wani al'amari ne wanda daga ni har ke ba mu isa mu hana faruwar hakan ba.
Ina da zaɓi akan rayuwata kuma da yadda nake so ta kasance.
Ba ki da zaɓi, ba ki da zaɓi, Balaraba, domin ku an riga an gama miki zaɓi. Zaɓin da ko kina so ko ba kya so dole ki karɓa, ni kenan.
Zan wuce gida.
Kin ji abin da na ce ko?
Ko baka tambaya ba, wanda yake nesa ma ji me kace, balantana da nake kusa da kai?
Wannan baƙon kuma.
Wannan baƙon kuma me?
Kin san ɗan Juma, kuma kin san abin da ɗan Juma zai iya aikatawa. Zaɓi yana wurinki ga wannan baƙon da kika aje. Idan har ya rayu, to ta sanadiyyar ki ne. Idan ya mutu, Ta sanadiyyar ki ne.
Rai da rai.
Karima, ita ƙaddara ibada ce. Yadda da ita ki rufe ido, ki manta da ita kawai.
Na san ƙaddara mai kyau ko mara kyau, kuma na yarda da su. Ina faɗa muku abin da na sani ne, Haidar yana nan da ransa bai mutu ba.
To yaya zaki da bayanan likitoci kenan?
Ban yarda da su ba. Ƙarya suke yi. Wataƙila dai an kawo wani mai kama da shi ne. Amma wallahi tallahi Haidar ɗina na nan da ransa bai mutu ba.
Ka ji abin da ta ce.
Na ji. Haidar ya mutu. Kamar yadda wanda suka gabace shi suka mutu, kuma an binne shi, kuma ba zai taɓa dawowa ba. Ban yi mamaki ba da rashin yardarki, amma abin da na sani shine wa'anda duk aka ce sun rasa wani nasu ko masoyinsu suna shiga irin wannan ruɗin.
Ina cikin hankalina, babu wata raɗaɗin mutuwa ko kuma gushewar hankali a tattare da ni. Kawai dai ina jira lokaci yayi ne dan a tabbatar muku da cewa in Allah yadda Haidar ɗina yana nan a raye bai mutu ba.
Habib, ina tunanin fa mutuwan Haidar ya taɓa ma Karima ƙwaƙwalwanta. An taɓa mutuwa biyu ne a rayuwa? Ko ta taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo ne?
Da alama, amma rabu da 'yar wahala.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Habib, ina tunanin fa mutuwan Haidar ya taɓa ma Karima ƙwaƙwalwanta. An taɓa mutuwa biyu ne a rayuwa? Ko ta taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo ne?
Da alama, amma rabu da 'yar wahala.
A'a. Inna, ina wuni?
Ha? Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya. Amma ya za ka yi ka shigo har cikin gida ko sallama babu, ɗan Juma?
Inna, ai na ganin gidanmu ne ko?
To ai ko ɗakinka za ka shiga, ya kamata ka yi sallama. Balantana ka shigo har cikin gidan mutane musamman.
Shikenan inna, za a kiyaye.
Ina Balaraba?
Ta fita.
Ina ta je?
Na aike ta.
Ina kika aike ta?
Ta yaya za ka zo ka dinga bin irin wayannan tambayoyin?
Ai abin da ya sa na tambaya, so nake in bi bayan ta ne.
A'a, ba sai ka bi bayanta ba. Ko haɗe wata rana.
Ina baƙon nan?
Ya fita.
Kenan tare suka tafi kenan. Gaskiya inna, ba da ban nan gidanmu ba ne. Wallahi tallahi zan yi aika aika kuma zan iya aikata kowane irin jahilci ne. Shikenan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah shiga tsakanin waɗannan yaran da wannan yaron. Kada ya je ya aikata musu wannan aika-aikan da yake faɗa kullum. Allah ya kare su daga sharrinsa.
Za a yi ma ba ɓata mare ne.
Zo mu je.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Lokacin da na fara ganin ka a saman wannan ruwan, tunanin da ya fara zuwa raina, kai ba ɗan alƙaryan nan ba ne. Daga ganinka ka fi kama da mutanen birni, waɗanda kayan jikinka suka nuna daga gidan wadata kake. Wannan shi ne sa sai na cece ka, domin ina da yaƙinin baka mutu ba. Amma idan na ƙyale ka, za ka iya mutuwa.
Gashi kuma na kasa tuno komai. Babu abin da nake tunawa sai lokacin da na buɗe idanuna. Babu abin da na gani sai duhu da kuma ke da kike kusa da ni a zaune. Na yi iya bakin ƙoƙarina domin na tuna ko ni wane ne, amma hakan ya ci tura domin babu abin da nake gani sai wasu abubuwa da kuma dabbobi. Yanzu a cikin wannan ruwan kika tsince ni ina tafiya kamar gawa?
Sosai ma.
Tabbas akwai wani abu mai sarƙaƙiya a cikin rayuwata wanda ban san shi ba. Kuma gashi na kasa tuna komai. Gashi ban san kowa ba sai mutanen garin nan da abubuwan da ke cikinsa, sai kuma ku.
To yanzu idan ka tuno wani abun kuma fa?
Assalamu alaikum.
Yawwa, el albarka, gwara da Allah ya kawo min ki.
Sani ina wuni?
Ki harazarta ki je ki nemo min Balaraba.
Me ya faru inna?
Ta fita ita tare da wannan bakon ɗin. Je ki ce musu na ce yanzu yanzun nan ta dawo.
Ina suka yi to inna?
Ban sani ba, ta ɗauke shi na su zagaye gagari.
To bara na je na duba su.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Ba zan tuno ba. Ba zan tuno ba har abada.
Saboda me?
Da har zan tuna, to yanzu ne dace a ce na tuna. Tunda har ban tuna ba yanzu, hakan yana nufin na manta komai kenan har ƙarshen rayuwata.
Mu je wani gurin yanzu.
Mu je.
Allah ya huci zuciyarka saraki.
Sa'a dai.
Wai me yake faruwa ne saraki? Na ga sai huci kake.
Wallahi wannan yarinyar sai na mata rashin mutunci ita da babarta.
Ah, haba saraki, ita ce fara barin naka fa.
Ai ita din ce wallahi tana da abin haushi ne.
To ai ka san mata haka suke. Maybe kai wani ne yake jawo ake rena maka hankali. Ka yi maganin shi ko ka bar mu mu yi maganin sa.
Kuma fa wannan shawarar da ka kawo gaskiya ne. Wannan shawarar taka kawai zan bi in magance wannan matsalar ta.
To ai yanzu na ga Balarabar ta kan ma ita da wani matashi a ƙofar gidan Bauchi.
Balaraban tawa?
Balarabar ta kan ita da wani matashi a ƙofar gidan Bauchi, yanzu na bar su.
Ka ga lauje. Je ka ka ba wa durwa abinci. Ni bari in je ƙofar gidan.
Sa'a dai sarki.
Balaraba.
Na.
Wai kina nufin ki ce ya manta duk wani abu da ina na rayuwarsa a baya?
Eh, haka ne.
Gaskiya ne. To ko in haka ne Balaraba, mu a irin namu ilimin, a irin namu gudanar da aikin, ba mu san wani abu da yake sawa mutum ya manta da rayuwar da yi a baya ba. Sai dai idan ya gamu da wani hatsarin wanda ya haddasa masa wannan matsalar. Amma dai ya kamata a bincika a ga mai dalili.
Babaushe, yanzu menene mafita to?
Gaskiya ne. Ai mafita ɗaya Balaraba. A bi shi a sannu, a dinga tuna masa dukkanin irin wasu abubuwan da ya gudanar a baya. Ta haka ne zai iya gane wani abin da ya aiwatar a baya.
Babu wanda ya san abin da ya shafe shi. Babaushe, na faɗa maka yadda na haɗu da shi.
Balaraba, idan ku haka ne, ni ban san wani abu kuma da ya sa a gaya masa ya tunano wani abu da ya yi a baya ba.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai. Rai da rai.
Ni ina so in tambaye ki wata magana.
To ina jin ka, Allah sa na sani.
Me yasa kike damun kanki a kaina ne?
Ni ma na faɗa maka abin da kawai na sani, na damu da kai. Tun daga ran da na fara ɗaura idona a kanka. Yanzu baka san komai ba kenan?
Ya za ki ce ban san komai ba?
Ba za ka iya tuna abin da ya shafi rayuwarka ba kenan?
To ai nan ne rayuwata. Kuma na san komai da ya shafe ni. Tun daga ranar da na buɗe idona na ganni a cikin wannan ɗakin, na ganki zaune a kusa da ni. Na san cewa ke ce rayuwata, kuma ke ce zan zauna da ke har abada. Mu je ko?
Yawwa. Gida. Sai mu ɗan rage kuma zuwa fita dawa.
Wajenka na zo Bauchi, ina Balaraba?
Balaraba kuma?
Eh.
Lafiya? Na ganka da wuƙa kana neman Balaraba?
Ina baƙon da ta zo da shi? Domin ko duk garin nan babu wanda bai san cewa Balaraba matata bace, ni zan aure ta.
To kaga, kwantar da hankalinka. Ai da baƙon da ta zo da shi da wannan wuƙar da take hannunka duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. In na kashe ganin wannan wuƙar ba za ta iya komai ba sai an motsa ta, haka shi ma ba zai iya komai ba. Me isa ne?
Bauchi, ban gane fa me kake nufi ba.
Ai ya manta duk wani abu da yi a rayuwa, bai san komai ba.
Kana nufin ka ce duk ya manta abin da ya yi a rayuwa?
Ƙwarai kuwa, duk abin da isa ne a rayuwa ya manta shi, me zai iya?
Yanzu Balaraban tana ina?
Ai da ita da baƙon duk sun tafi gida.
Bari in je gidan in same su.
To.
Rai da rai, rai da rai, rai da
Ban san daɗi ko rashin daɗi ba. Haka duk lokacin da ina tare da ke, to nakan ji ba na jin wata damuwa ko tsoro.
Na san damuwa ne a lokacin da wannan mutum yake faɗa miki wata magana. Shi kuma tsoro na san shi ne a lokacin da yake bani labarin yadda aka yi aka tsince ni a bakin kogi.
Wannan gaskiya ne.
Mu je ko?
Ta yaya za mun baiko da yarinya kuma ta kawo wani gardi ta ajiye a cikin gidan nan, kuma in yi magana a ce ban da hankali? To wallahi sai na sassara shi.
Ka yi haƙuri ɗan Juma, na san ba a yi maka daidai ba. Amma zan gyara abu. Don Allah ka yi haƙuri ka ji.
Shikenan. Kai kuma ka tattara kayanka ka bar garin nan, idan ba haka ba ni ne ajalinka.
Rai da rai.
Alisan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimna'i yake sanyawa, wato masturbation, iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimna'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai. Rai da rai, Rai da rai, rai da rai,